ذائقة الموت ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون.
Wallahi tallahi ba wanda yake da maganin mutuwa. Don wanda ya ba mu ran, ya ba mu ilimi inda ba sai mun je neman fatawa gurin wani ba. Ce kullu nafsin za'iqatul maut, dukkan numfashi mai ɗanɗanar mutuwa ce. Ya kura yayu masu rai wanda Allah ne ya ba mu, ya gaya mana asirin zaman duniya mu ci nasara. Allah ya ce wannan bulukun muna ba ku jarrabawa. Bishar wani lokacin shari ne zai same ku ko wahala, kamar shekarar corona. Bi sabilillahi mun wahala. Wanda ya kukkulle mu haka sun dan Allah ya isa. Wanda haka sun dan ya hana mu noma da cin kasuwanci da watayawa a ƙasar Allah, Allah ya isa. Wanda yana shugabanci aka sa shi dole, to Allah ka bashi mafuta, Allah ka sa kada su ƙara. Sun yi da kwansu ne. Ɗan adam baka bashi abinci, baka bashi abin sha, ka ce a kulle shi lockdown. Haba jama'a, haba jama'a, ina za ka shiga? A cikin talikai kan ya isa ya ce ya zo duniya kenan ya tattara nasa ya nasa ya yi gidansa ba za shi lahira ba. Kullu nafsin za'iqatul maut, dukkan numfashi mai ɗanɗanar mutuwa ce. Ya kura ya yau wani nablukum muna jarraba ku bi sharri da sharri abin da ba a kwaso. Idan jarraba ta zo sai ya biya ta rayuwar mutane. An buga, an buga, mai tsawon kwana ya wuce. Ba zai hayar da mu Allah ne. Wallahi yan corona an suna neman ran wani da a ciki akwai nawa. Amma Allah ya damfara su a ƙasa sun luma wani da sauran shan ruwa. Da sauran shan ruwa ne ya aka yi ka sani ina tsammani. Jama'a she da saura. Ko ba sha ba? Waye ruwa? Waye ban makogwaro? Waye ban iko in sha ya haɗiyu? Dan corona ya kasa hana ni. Dan ba hannunsa yake ba. Kuma wallahi tallahi da za a bincika hakikatan da China da America da Ingila da Faransa daga ranar corona zuwa yau, arnan da ya mutu Allah ne ya san iya yawansu. Kuma ya so suka ba da dokar maganin mutuwa, ya aka yi suka mutu? Kullum nafsin za'iqatul maut. Wanda in ya faɗa ba ta tashi shi ya faɗa. Kaga Yahudu, kaga Bature, kaga Kirista, kaga mushriki ɗan bautan magiro, kaga munafiki boka da 'ya'yansa. To dai ba mai tsoron mutuwa kamar su. Amma da musulmi ne, Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mu.
Amin ya Allah.
Da ƙasar musulmi ce ta ce ai corona, da yanzu Turawa sun faɗa wanda ya mutu a Ingila, da sun faɗi wanda corona ta kashe a Maka, da sun faɗi wanda corona ta kashe a Najeriya. Ko ba su da bin diddigi? To yanzu tun da aka corona ta zo, sun taɓa gaya muku cikin waɗanda aka yi wa lockdown suka mutu a gida guda nawa ne? Sun taɓa faɗa? Saboda ba su iya lissafi ba. Wanda bai ji ba bai gani ba suka ce yana ciwo guda nawa ne? Wala na taɓa ganin wani abu da aka jefa cikin duniya, ƙarfi 'yan corona suka kama wani za su sa shi a mota, sai da suka sa shi a mota ya turo biyar ƙasa, kowa ya tura su. Amma wai shi ne mai ciwon, wai su ne lafiyayyin. Wanda ya rasa imani to ba shi da kunya. Yaya mutum biyar za su ce ga sun kama mara lafiya ya turo su ya watsar, Su ce shi ne marar lafiya, su ne ƙarfafa. To ba kunya. Al'iman wal haya'u qurana. Da imani da kunya abokan gwamin juna ne. Don mara imani ba shi da kunya, don mara kunya ba da imani. Bayanin gaskiya daga Allah min sadiqil masduq Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ka karfafe mu da gaskiya da riƙon amana. Allah ka karfafe mu da cika alƙawari. Allah ka sa mu kyakkyawar rayuwa. Ubangiji ka sa mu kyakkyawar cikawa. Allah ka mayar da kaburan mu dausayi daga dausayin aljanna. Allah ka hayar da mu kowane irin hadari na duniya da na lahira. Ranar lahira Allah ka daga darajojin mu. Allah ka sa a ba mu shaida shiga aljanna firdaus a hannayen mu na dama. Allah ka shigar da mu gidan aljanna firdaus da rahamarka. Mu da iyayenmu da malamanmu da 'ya'yanmu da matanmu da haulanmu da sauran jama'ar musulmi baki ɗaya. Jama'a, nawa 'yan abin nan kidnapper nasiha. Na yi addu'ar Allah ya keɓo su. To 'yan sanda, sojoji, 'yan ɗamara masu binciken iyakar ƙasa da ƙasa, ga naku, ina muku nasiha don girman Allah, ku dawo ga Allah. Allah ko ba komai, in na ga ɗan sanda, na ga wani ɗan sanda, sai na ce ‘yan uwan juna ne. To ɗan uwa da ɗan uwa, jama'a, ya kamata ɗan uwa ya kulla wa ɗan uwansa sharri? Wa'azin da na yi makon can, ai akwai wani ɗan sanda ne ko? Ana kiransa ba Abba Kyari. To a iya sani na ba, wannan ne ban taɓa zama na minti 5 da Abba Kyari ba. Da zai zo ya wuce wuce, ba zan gane shi ba sai da ƙarin bayani. Karka ce wai ni na haife shi, ko dan kabilan mu ɗaya ne, ko dan ɗan Najeriya ne. Wallahi ni gaskiya na faɗa, an cuce shi. Da mutum zai zo yana aikin Allah, a tare cikin masu cutarsa da ake tuhuma wai har da 'yan sanda. To kai dangantakar ma ɗan sanda da ɗan sanda ba ya ci ma arzikin wato ɗan uwa ya taimaka wa ɗan uwa akan gaskiya ba. Da ya yi haƙurin, in ya baka sha'awa ka yi gibɗa mana, kai fatan kai ma sai ka yi halin irin nasa, sai Allah ya maka gafara. Amma ka ce bari a kama shi kuma da bakin ɗan sanda wai. Allah ya sa babu haka. In dai da bakin 'yan sanda a ƙullawa Kyari ba ne? Abba Kyari sharri, to 'yan sanda maza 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 a tuba. Ina muku nasiha, wallahi wata ran babu aikin doka din. Yanzu da ana aka kama ɗan sanda ɗaya, aka taru aka ce ai masharri, sauran 'yan sandan wa ya tsira? Ko ba ku san su ko ba sauran naku ba. In kun goyi bayan wannan abin fa zai cinye ku duka. Sojoji, in kuka goyi bayan a kullawa soja sharri, bai ji ba bai gani ba, kuma zai cinye ku. Yawa, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Ba wanda zai fito a cikin layin waɗanda imaninsu ya cika hatta yuhibba li akhihi, sai ya kai matsayin yana so wa ɗan uwansa mumini ma yuhibbu li nafsihi, abin da yake so wa kansa. Sai mun so wa juna shiga aljanna, mu so wa junan mu ƙarin imani, dan mu muna son aljanna, muna son ƙarin imani. Mu so wa ƴan uwanmu su samu abincin halal, dan mu muna so mu ma mu ƙoshi da halal. Mu nema wa ƴan uwanmu Allah ya ba su iyali, su auri mata biyu, uku, hudu, in ta siriri ɗaya, da mu ma muna son auren. Mu so wa ƴan uwanmu yadda suka shiga aiki lafiya, Allah ya sa su sauke lafiya. In mun yi haka, imanin mu sai Allah ya cika mana. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Jama'a, wani abu ne ba a ɗora ma kai na shirya ba? Wallahi an ɗora ma kan shirya. Allah kai mana Ƙarfin arzikin rayuwa akan shari'a, da cikawa akan shari'a, da tashi muna shiryayyu ranar tashar kyama, ka daga darajojinmu, ka sa mu cikin rukunin shiryayyun bayi, annabawa, manzanni, cikin aljannar firdaus da rahamar ka. Mu da iyayenmu da malamanmu da ƴaƴanmu da matanmu da haulanmu da sauran jama'ar musulmi baki ɗaya. Da zarki jahilci mugun abu. Sai ka ga mutane gaba ɗaya da 'yan majalisun Maka da 'yan majalisun Masar da 'yan majalisun Najeriya da 'yan majalisu a ƙasashen Asiya, da sun gane darajar kansu, wallahi da sun yaƙi sharrin Turawan mulkin mallaka. Wanda baturan mulkin mallaka wane ne ya ƙullawa duk wanda zai aikin gwamnati, ya ƙulla masa sharri tun ran da za a ɗauke shi. Jama'a, yau mutum ya yadda zai yi dako ko zai yanke farce ko zai kwashe shara, ana biyansa, yana tarawa kaɗan kaɗan, wata rana sai ka wuce ka ga gidansa. Ko ba ka ba? Ga Alaramma, na taɓa ka da alheri. Haɗa mun sunan ungo.
Zinariya.
Zinariya, unguwar Boloniya, unguwar ma'aikatan gwamnati. Talaka ne har da ɗan dako. Idan ka je ka ga gidansa sai ka ce gwamnati ce ta gina, dan ya yanke shawara ba zai sata ba, ya yanke shawara ba zai lalaci ba, ya yanke shawara ba zai almubazzaranci ba. Daga dakon sai Allah ya mayar da shi mai wata sana'a game da ta gaba da dako. Wallahi na san mai tura jakin ƙarfe da gashin kajin da aka yanka aka fige, sai ɗauka ya kai gurin da ake tarawa juji a biya shi na tarawa. Wallahi yana da gidan sama. Na ga gidan saman shi ma na san shi, yan unguwanmu ma sun san shi. Ya ci gaba ya je buɗe manya-manyan shaguna na sayar da waya masu tsada. Daga tura jakin ƙarfe, ya yarda da kaɗan, Allah ya yawaita. Ya ku samari, kar ku shiga kidnapping. Kar a yi amfani da ku ku zama ku ne munafukan gari wanda da ku ake haɗa baki. Allah kiyaye. Wallahi duk wani ɗan kidnapper ranar lahira za a ga abun mamaki. Ba ana ce wai ƙauyawa ne suna ƙauye a daji ba? To masu kwashe babban kuɗin suna gari. Sarakunan kidnapping na birane. Sun ki ansawa. Na san ai a gari nake magana, amma a nan garin ma akwai shugabannin 'yan kidnapping. Sun tura jahilai daji, in an samu kuɗi su kafce, su cinye, su yi ƙiba. Shi kuma yana fama da kunama da maciji da yunwa. Ga wuta can na jiransa a lahira. Ga wani mugu ya cinye kuɗin a gari, da shi da shi 'yan wuta ne a lahira, za su zagi juna a gaban Allah. Sai ce ya kuka kidnapping? Su ce su wane da wane ne a gari, sun ce sun san yadda za su ɓadda bakin zare, su suka tura su. Wallahi malaman tsubu suna ciki. An kama wani a wajen kwanan ɗan gora, ya kai kake aikin kidnapping? Ya ce wani malamin tsubu ne ya ce masa ga wani abin ya matsa zai ɓata, ya je kawai ya shiga daji ya ƙwace mutum, ba za a gan shi ba. Ya ce to yanzu ya ce ba za a ganka ba, ka ba shi kuɗi? Ya ce eh. Ya ce yanzu waye a hannun yan sanda? Ya ce shi ne. To yanzu ba a ganka ɗin ba kenan? Ya ce an gan shi. Kaga tsakaninsa da wannan malamin tsubu sai ya tsine ma albarka tun daga duniya, sai ya tsine ma albarka a gaban Allah. Wani ɗan kidnapping akwai hannun malaman tsubu, wani ɗan kidnapping akwai hannun 'yan damfara a gari, wani ɗan kidnapping akwai hannun mugun ɗan sanda, wani ɗan kidnapping akwai hannun mugun soja, wani ɗan kidnapping akwai hannun abokan gaban mai samu. Don wayansu na yawo suke suna cewa Ina za su samu mai kashewa ne? Ya ce ai wani kila ne. Da turanci mai kenan?
Kashewa. Kashewa.
To mu a sanin mu Allah huwal muhyil mumitu. Wallahi ko ba ka san ran mutum, idan Allah ya bashi tsawon rai sai ka riga shi mutuwa. To ina sunan naka na kila din? Ka riga shi shiga kabari, kai kuma naka kurkun wuta ne in baka tuba ba.
يوم تقلب وجوههم في النار يقولون يا ليتنا أطعنا الله وأطعنا الرسولا وقالوا ربنا إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيلا ربنا آتهم ضعفين من العذاب والعنهم لعنا كبيرا.
To kun gani ta ɓaci musu. A duniya sun haɗa baki, akwai na gari, akwai na ƙauye, akwai malamin tsubo, akwai 'yan damfarar birane da na ƙauye, akwai matan aure munafukai, irin wayanda suka taɓa ƙulla sharri daga gidan Annabi Lutu. Da zan mata ta lalace ko a gidan annabi take sai ta yi kafirci.
Ƙwarai.
Allah tsare mu.
Amin.
Allah kar ka haɗa mu da miyagun mata.
Amin.
A kidnapping akwai matan ƙarya mayaudara wanda ba ruwansu da aure, za ta iya falle mijinta da mari, amma sunanta wai mata aure. Ha, wallahi dukan mu ji tsoron Allah duniya da lahira, mu tuna akwai yau matubular sara'i, ranar da za a jarrabu asirai, abin da mutum ko a zuci baya tunawa sai ga dar gashi. Zamanin na zaman wani shugaban kasa ko Janar Babangida ko wani, sai wani faston kiristoci ko fada ne ya sa shi a gaba, wai shi yana da addini, ya ta zaginsa. To masoyan Babangidan ne ko masoyan wani shugaban da na manta sunansa din ne, sai suka bi shi har ƙasa waje, dama jarababbe ne, suka haɗa shi da karuwar turawa, ya yi tsirara tsirara, a dai sanda yake kwance wandonsa akwai hoton mu, karkarwarsa akwai hotonta, sakin bakinsa da munafuncinsa duk ya faɗa. Ta gama tona ma'asar ya biya ta kuɗin kwanan gidansa a matsayin farkarsa. Da ta tattara hotuna sai ta bi wata hanyar da ta je gurin wancan shugaban ƙasar, ko Babangida ne ko wani ne, Allahu ya alam. Amma dai kafirin a Najeriya yake, ya je can ya tafi ya bishasha da arniya baturiya. Kenan sai aka tura masu tsaro, ku gayyato shi. Ka san gayyatar tasu fa, kar ka ce ta ka je ka ci abinci ce. Yawwa, da aka zo aka ce an ji surutanka na zagin shugaban ƙasa, ka ce musulmi ne ba ka san sa, kai ne kafiri, kai ne jagoran kafirai. Ka faɗa haka, gwamnati ta yi kamar bata ganka ba ko ina zazzara ido. Sai aka ce to ina babban talabijin a samar hoton aikin da ya je yawo a Turai. Sai ga shi a gaban wannan karuwa, ga gurin kwance wandonsa, ga gurin karkarwarsa, ga gurin subul da kansa. Ta aka za ya gama ya gani, ya ce to tafi gida ka ci gaba da zagin gwamnati. Daga ranar ba mu sake ji ba.
Allahu Akbar.
Bahaushe ya ce wai ba gagararre sai bararre.
Ƙwarai kuwa.
So wani ya ce to har yanzu baka kira shugaban kasa Janaral Muhammadu Buhari ko shi ban da shi a nasiha, wallahi da shi. Shugaban kasa Janaral Muhammadu Buhari, Allah ya kara maka gaskiya da riƙon amana, Allah ya haɗa ka da nagari kusa da kai, kai ma ga taka. Da Allah kada cewa kun yi soja da wani, Ya riƙe ranki daidai da kai ko kun yi abotar sojoji da yan sanda ya ce kada ganin ido ya hana cin kai. Ni na san wani janar ɗin soja, kuma kun sani na faɗa. Ya dawo, Turawa sun ba shi kuɗi, ko daga Isra'ila ne, ko daga Amerika ne, ko daga Faransa ne, ko daga Masar ne, to su amma ba Turawa ne ai. Sai ya zo kawai da yadda za a Najeriya, sai ce sai an yi fada tsakanin musulmi da kiristoci. Kun tuna? Mugun janar ne na soja, ko a Taraba, ko a Nijar, ko a Ghana. An ukun nan za a same shi a ɗaya. Dan Allah, wannan janar, ina janar ya ce ƙasar da ta sa shi soja, ta biya shi kuɗin albashi, ya zama babba a ƙasar, ya zo ya ce sai ya haɗa musulmi da kirista fada. Allah ya bayar da fada kansa. Allah ya rushe yakinsa. Allah ya sa DSS da security, soja, intelligence, da na 'yan sanda da na farar hula, Allah ya sa su yi ta taka wato sawunsu da ƙafafunsu, su samu shugaban ƙasa an suna da ikon faɗa mara, su ce to ya aka kamar wannan mugun janar ya ce sai ya haɗa faɗa tsakanin musulmi da kirista? Wannan magana tana da kyau? Da ikon Allah, 'yan Najeriya, ba za mu yi faɗa tsakanin musulmin da kiristan ba. Da ikon Allah, wanda ya je ya kulla faɗa, ya karɓi kuɗin turawan, ko a Mayango yake, sai Allah ya tona ma asiri.
Allahu Akbar.
Allah ya yarda. Ni na ji wani mamaki, ku dinga bin labarai. DSS, ba zan taya ku aiki. Ku je ku dinga tambayar wayanda aka kama. Ka ce yaya garinku, abin nan, yaya Bajikuni ya zo ya rauni a Mayango? Ko a Mayango Jikunawa suke da zama? To yaya aka tada faɗa aka kama Bajikuni a Mayango? Wayansu suna tuhuma haka. Dan Allah, idan mutum ya faɗi muguwar magana na ko ya faɗi mai kyau, ka a riƙa mantawa. Ya zo ya ce sai an yaƙi a Najeriya da musulmi da kirista. Allah ka kare mu da mu musulmin da kiristocin da 'yan bautan bagiro a Najeriya da duniya. Allah ka zo da mu lafiya. Kai, wancan mutum mugun mutum ne. Dan an yi soja da shi sai a bashi. Anya Najeriya nan, duk ma'aikacin Najeriya tun daga shugaban ƙasa, akwai wanda ya zama babban mutum bai rantse da Alkur'ani ba in musulmi ne, bai rantse da Baibul ba in kirista ne, bai rantse da kwari da baka ba in dan magiro ne? Akwai wanda ba a yi ba? Kowa ya rantse ya ce zai gaskiya. To me yasa wani zai zo yana jefawa ƙasa wuta ana kallonsa? To gashi nan a jihar Zamfara an kama wayansu masu jefawa Najeriya wuta, mutum biyu. Aka tambayi ɗaya, daga ina kake? Ya ce daga jihar Katsina, gari kaza. Ɗayan aka ce daga ina kake? Ya ce daga Nijar, jiha kaza. Security suka ce to me ya kawo ku nan? Ai nan ba nan ne Katsina ba, nan ba nan ne Nijar ba. Suka ce wallahi Turawa ne suka ba da kuɗi. Mutane da yawa aka ba kuɗi su zo Najeriya, wai su ya matsa Najeriya. A kan me? Suka ce don wai kan nan gaba a yi zaɓe.
Allah ya matsa su.
Ka ji wai an raba kuɗi wai kar a yi zaɓe. Jama'a, da Allah mu je mu yi rijista.
Insha Allah.
Yanzu da nufin wancan mugun mutum ne, da nufin Turawa ne, da nufin Yahudawa ne, da suka je suka tada yaƙi daga Mayango, da Jasawa an ce a je a faɗa, yau sun samu abin da suke so. Da ikon Allah ba za ku samu ba. Jama'a, kar mu yarda mu burbubi.
Insha Allah.
Mu je a sake sabon kwamitin ungoyi. Zamfarawa, ku je ku yi kwamitocin garuruwa da unguwanni, ku kula mana da hanya daga Talatan Mafara zuwa gu kaza, ana wa 'yan Najeriya barna a gurin.
Gwamnan Zamfara, Allah ya maka albarka. Ka yi ƙwazo. Ka zuba ido a jihar nan. Jama'a, na roƙo da Allah, da gwamnan Filato, da gwamnan Kano, da gwamnan Zamfara, da gwamnan Kaduna, da gwamnan Sokoto, da gwamnan Niger, da gwamnan Borno, da gwamnan Yobe, da Bauchi, da Gombe, da Adamawa, da Nasarawa, da Anambra, mu musu addu'a Allah ya zaunar musu da jihohinsu lafiya. Da Allah suka zauna lafiyan nan, duk da mu ko ban da mu. To da Allah na roƙo mu je mu karanta Alƙur'ani, mu roƙa wa Najeriya gaba ɗaya Allah ya zaunar da mu lafiya. Mu roƙa wa Maka Allah ya zaunar da Maka da Madina lafiya. Shugabannin ƙasar, duk wanda aka ruɗe shi ya soki Alƙur'ani, Allah ya gaggauta bashi basira ya tuba. Allah, idan ka san a ciki akwai wanda ba za ka yafewa ba, Allah ka raba shi da mukaminsa. Allah ka zaunar da Maka lafiya. Allah ka zaunar da Madina lafiya. Allah ka taimaki shugabanninsu masu kyakkyawan manufa. Allah ka ji kan Sheikh Zarba Abdullahi, Allah ya masa rahama, ya koma ga Allah. Allah ka ji kan Alhaji Yakubu, shugaban ƙungiyar Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna na Kwandai, ya koma ga Allah. Allah ka ji kan limamin Shandan an buga an barka, Malam Muhammadu Kabir, tun da aka taso bai rawa kafa ba. Kullum nafsin za a kasu mawa, ya ci ma'ajalinsa. Akwai na uku. To Allah ya ji kan Malam Ibrahim a ci mota daga Al'irsha, tsayayen namiji, ya sani na mai imani, mai gaskiya, mai nutsuwa, mai riƙon amana. Da su da wanda duk ya koma ga Allah, na san shi ko ban san shi ba, mai imani musulmi. Allah ka musu rahama. Allah ka kyautata mu bayan tasu. Allah ka taimaki shugaban ƙasa Janaral Muhammadu Buhari. Jama'a, Najeriya muna da sojoji na Allah, muna da 'yan sanda na Allah, muna da kusum na Allah, muna da wa suke da suna?
Immigration.
Ma'aikatan shigi da fice na Allah, muna da kusum na Allah. Haka ne ko ba haka ba? Da sauran ma'aikatan damara. To akwai wanda suka fi su aiki a guna, yan agajin Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna. Da duk wayannan da na faɗa, idan aka samu masaninsu sai ya faɗa albashinsu. To mu na yan agajin, ina ɗaya mai albashi? Amma tsakar dokar daji muna tafiya, sai a ajiye, a ce to a je ɗan agaji guda uku da sauransu a nan, duk wanda zai wuce nan gargada ta yawa, ku nuna masa hanya, saboda mun ba su nawa. Allah saka wa malaman na Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, sananniyar ƙungiyar wa'azin musulunci wacce Allah ya ba Sheikh Ismail Idris bin Zakariya da kafawa. Allah ka yi mana rahama. Allah ka ɗaga darajojin mu duniya da lahira. Allah ka ƙara mana yi domin ka. Allah ka ƙara mana rufin asiri na duniya da lahira. A cikin malaman da nake turawa tafsiri, akwai malamin da na tura shi jihar Naija a wani gari. Wanda da ya je garin ya fara abin nan, sai aka ce ai to nan za ka je sai a bakin kasuwa. Ya je gurin ya fara, aka ce to, ya ce to na zai, aka ce nan da duk ba kuɗi. Ya ce to sai dai za ka koma gindin bishiya can. Ya ce an yi mun. Ya je zauna da alarama a gindin bishiya. Bishiyar waye yi ta? Ƙasar waye ya yi ta? Filin waye yi shi? Wanda da ya duka karatu na Alƙur'ani, sai ga mutane daga kasuwa suna fasowa. In taƙaice maka bayani, yanzu gurin ya zama dan ƙareren masallacin Juma'a.
To malamin da zai yi dan Allah ai shine malami.
Ƙwarai kuwa.
Amma malami ba za ka taɓa jin bakinsa ba sai ya ji za a yi aikin shiga aljanna, sai ya ce ranar Ashura kar ku yi wa iyalanku abinci. Sai a ce me ya sa ka faɗa haka? Ya ce shi ya ga azumin amma bai ga ciyarwa ba. To Allah ya ga ciyarwa, shi ya ce mu ciyar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga ciyarwa, shi aka aiko shi, Allah ya ce mai koyi da shi. Wanda bai ga ciyarwa ba to baya son mai gida ya ciyar da iyali ya samu gwagwaban lada. To masifarsa ba dan na tausayi ba da na ce ta kare a kansa. To Allah dai ka keɓo bayi.
Allah ya kara ma lafiya. Allah ya kan magabata.
A ce malami bai ga gurin da turawa mulkin mallaka suke cutar jama'ar mu ba, bai taɓa ce komai a kai ba. Ran da aka kulle mutane a masallatai duk da bakinsa bai taɓa cewa komai a kai ba. Da bakinsa aka je aka ce kar a yi tafsiri bana. Mu kuma muka ce za mu yi tafsiri da karatun Alƙur'ani kullum har mu cika da imani da ikon Allah. Da wajen alheri bai gani ba, bai taɓa ce komai game da ɓarna ba. Amma da aka ce za a yi Ashura Tasu'a, sai ce to ya ga Ashurar, ya ga Tasu'ar, nasa ya nasa, shi fa bai ga inda ake ciyarwa ba. To Allah ka tsare mu daga yunwa, Allah ka tsare mu daga kishirwa ta duniya da ta lahira. Mai neman ta kuma Allah ga ka gashi.
Allah ya kara ma lafiya.
Saboda haka ya jama'a ku yi hankali da duk malamin da baka jin bakinsa sai ran da zai hana ka sunnar annabi. Shi bai san sharrin kafirai ba, in ba bakinsa. Da su za a yi dukkan cuku-cuku. Mala Hashimu ya je wani gari can haka, ya shiga masallaci, limaminmu ne na masallacin Madrasatul Dirasatul Islamiyyar Aliya, masallacin da yake nan gurin nan unguwanmu. Ya ce da ya je kawai sai ga masallaci an sassa cross, cross can, cross can, duk masallacin. Ya zai ya shiga dai. Bismillah, Allah mai fita li abuwa rahmatika, ya sa a kafar dama ya shiga. Ya zo sai ya sa ya zo ya ce bari rushe cross din, ya ce taka cross din, ya nafila, ya ce Allahu akbar. Sai ga wasu, kai malam ba tsayawa a nan, ba ka ga cross ba ne? Ya ce nan ba masallaci ba ne, ai an sa cross ne saboda social distance. Ya ce Allah tsotse ne wa social distance. Ya ce zan yi. Ya tsaya ya yi sallar tasa, yadda ya idar da sallah aka zo aka, amma nan kai daga Jos kake ko? Ya ce tabbas. Ku ji lalacewa, wai masallaci ne aka sassa ma cross. Wallahi ko Kirista da sun san manufar Yahudu da ba za su daura cross ba.
Ƙwarai kuwa.
Da na cikin ulul azami minar rusul ai akwai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shugaban su duka ko?
Annabi Isa.
Ai akwai Annabi Isa dan Maryam alaihi salam, wanda ya sa cross ya ce an gicciye Annabi Isa, kuma ya je a cikin Bible din ya ce duk wanda aka gicciye la'ananne ne can a bakinsu. Ba yana nufin yana zagin Annabi Isa kenan ba? To da Allah idan Kiristan na Allah da Annabi yana son Annabi Isa, ya yarda a ce alamar kiristancinsa shine a ce masa ai an gicciye Annabi Isa, kuma wanda aka gicciye wai su sun ce la'ananne ne. To mu kuwa Annabi Isa annabin Allah ne, manzon Allah ne, yana cikin ulul azmi minar rusuli, kuma Allah ya ƙaryata ƙaryar Yahudu, ya ce wa ma qataluhu
وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم.
Yahudawa sun ji haushin Annabi Isa, Yahudawa sun ji haushin almajiran Annabi Isa, sai suka ce a je a kashe shi. Suka je rididididid, sai kaikai ya koma kan mashekiya. Wanda aka ce kudaru na zamaninsu, aka ce ya je kashe shi, sai Allah ya canja shi. Sai suka rude radadadad babban babban, sai suka kwala mara guduma kisan a kansa, falau sai ya faɗi. Sai ya ce yau wai sun kashe Annabi Isa. Sai wani suka ce wannan ba Annabi Isa.
Annabi Isa kafarsa ba kato kato ba aka ce. Suka ce wannan murkuɗaɗɗen baki ba na Annabi Isa ba. Sai wani suka ce shi ne wakilan Yahudawa ɗin wanda ba sa san Annabi Isa alaihi salam. Allah na san Annabi Isa alaihi salam. Yahudu baya san mabiya Annabi Isa alaihi salam. Allah yana san wato hawariyuna, mabiya bayan Annabi Isa alaihi salam. Da Alƙur'ani ya zo, sai Allah ya raba gaddama. Ce wanda suke a ku ɗaura kurar wai sun gicciye Annabi Isa suka yi, Allah ya ce wa ma qatalu, ba su kashe shi ba, ji masanin kowa da komai Allah. Wa ma salabuhu, ba su ma cross ba, ji Allah. A Alƙur'ani, littafin Allah, zancen Allah, alladhi la yatihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi, tanzilu min hakimin hamid. Allah ya ƙara wa annaba manzanni tsira da aminci. Cikamakin annaba, shugaban manzanni, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, da sauran dukkan annabawa manzanni, irin su Annabi Isa dan Maryam, irin su Annabi Musa kalimullahi, irin su Annabi Ibrahim Khalilullahi, da dukkan sauran annabawa manzanni, salawatullahi wa salamuhu alaihim ajma'in. Da hada mu da su a gidan aljanna firdaus da rahama sa. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. Allah zaunar da Najeriya lafiya. Jama'a, ai rijista, na yaba muku, kun je kuna rijista. Da sai a ba mutum guda, yanzu kuma sai an yi layi. Allah ya sa mu yi mai albarka. Allah ya sa a yi zaɓe lafiya. Allah kar ka ba da amanan mu a hannun munafukai. Allah kar ka ba da amanan mu a hannun kafurai. Allah kar ka ba da amanar mu a hannun macuta. Allah ka ba da amanar mu a hannun masu imani. Allah ka zauna da Najeriya da duniya lafiya. Allah ka buɗe haramaini. Mun ji an ce an buɗe jiya ma aka ga cikar da ta yi. Mun gane corona an mutu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. اللهم اجعل خير أعمالنا خواتمة وخير أيامنا يوم نلقاك فيه. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.